Kamar Baban Tinkiya. Wallahi ban gane ka ba. Ka fito sak kamar mace abinka.
Ai dole ki ce kawa ko kuma na koma daudu, zaki mun baƙin ciki. Ke san iPhone 17 ta fito, ni ma zan je ɗan.
A'a, to ko ka koma harkar daudi ne, in ka je kana bayarwa ana baka, ta yaya ka ce ka je karɓa iPhone kai ba mace ba?
To in ban da ke da kika san ni kika gane ni, ta yaya za wani ya gane gane ni? Eh, kina ganin komai taras. Hajiya, dan tsaya. Kin ga, zan yi magana ne ko aji ko kar aji. Dole mu ce wa mutum Allah ya ce, Annabi ya ce. Duk yarinyar da ta je wani ya tsallaka ta ya bata iPhone 17, tana tare da fushin Ubangiji. Duk namijin da ya tsallaka yar wani idan ya zina da ita ko ya iskanci da ita ko fasikanci da ita ya bata iPhone 17 ko GLK, zai ga wa Allah ranar tayin alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbansa, saboda ya faɗa musu illar zina sai da ya haka ya rufe fuskarsa. Kuma duk wanda yake zina ranar tayin alkiyama zai tashi ne yana wari adadin wutar jahannama. Ni ma na yi hakan ne domin gashin da gaske kina so na ko kuma ba kiya so na, ashe kina ƙaunata. Hajiya, ai mu yan ƙara lawa ƙara rasul ne, ko asubu ko ƙara so, Allah yana son mu, manzon Allah yana son mu. Ya na ga dai waya nake ko da kin ji an kada uwan wani.
A ni yaushe na isa in je ni wannan wajen? Ni dai babana ne ya bani.
Allah ya rufa mana asiri.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum.
Allah ya sa mu gane.
To ba ni hijabin mai in tafin ba kanwata. To masha Allah, na gode.
Hello, da Allah da kwaila nake waya ko da budurwa nake waya?
A da budurwa kake yin waya.
To dama ₦50,000 aka bani, aka ce idan na kira kwaila a waya in bata kuɗin. Da tunda ke budurwa ce, kashe waya.
A wallahi kwaila ce.
Ta yaya zan gane cewa ke kwaila ce, asalin kwaila ce?
Kana ji na?
Kai, ina wannan lashe wani ce, sai an jima.
Lafa a huce haka. Lafa.
Hajiya, zan gane ki. Ni faɗa za ka haife ni. La ilaha illa wallahi na gane ki. Bari in ce miki shida, bakwai, takwas, tara. An sai ki ce min ke ce. So daga rawa ga yaƙi na gwamnati masu ado da bindiga, ku saka ki ya muku kyau. Gwamnati ta biya ku albashi, Allah ya ba ku lada. Eh, Allah ya sa ku gama duniya lafiya dan arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ka ci sa aikinmu da muke akan ƙasa muke yi, kuma aikinmu akan al'umma muke yi.
Nagode.
Kuma za mu iya bada rayuwarmu akan ƙasarmu.
God bless you ma.
A soja ba rago babu ɗan daudu.
Ai da kin faɗa min ke ce, na rantsa da Allah hanyar da kika biyo wallahi ba zan biyo ba.
Duk ranar da muka ƙara haɗuwa ka cire min hijabi, ni na san hukuncin da zan maka.
Thank you ma.
Magana kake?
Kin ce daren da muka ƙara haɗuwa ke kika san me zaki min ko? Na san cewa zaki kina suna.
Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi.
Baban Tinkiya, Baban Tinkiya, Baban Tinkiya.
Gani.
Me wannan? Me wannan dan Allah? Jifa dan Allah, me wannan, Baban Tinkiya?
Aba hajiya, ai hajiya yake kwantar da hankalinki. Ba san haka bane ba. Ni kaina da na san kin fi son MB1 yogurt akan wannan tsinannen abun da ba zan so miki wannan abun ba. Ai farin ciki ki shine farin ciki na. Tunda naga kina ƙaunar MB1 na jihar Kaduna na unguwar Mu'azu, na san wannan abun babban abu ne.
Idan har a Kaduna kake a unguwar Ma'azu, ka san MB1.
In na so miki zaki rage mu?
Ni MB1 nake suka je ka kuma yanzu yanzu kana son zaman ka cikin gidan nan.
To hajiya, sauran abincin nan aji ban kan abu awa kai fa. Ina zuwa.
Maza ka je ka siya mu.
Avoid them. Obìnrin. You see those people?
Hajiya, gashi.
Subhanallah. Ai ni baka taɓa faranta min rai ma irin ce ba wallahi. Yau ka bar Baban Tinkiya ma ka koma a bakin. Sai da ka faranta min zuciya ka kawo min MB1 yogurt.
Kin ga fa da naje MB1 yogurt ɗin nan ko haɗi ga don su gaban kin gani.
A ƙwarai. To ina yogurt ɗin? Ai ban ga yogurt ɗin ba abinda na kai Hadija ka sai haɗa maka.
Ya za in baki daga ke kan uwata ce? Zan riƙe ta saboda zuwa makarantar boko.
Ga mai buƙatar ɗaiɗai ko sari, a kowace ƙasa kake, a kowace jiha kake, za ku iya samun mu a jihar Kaduna, unguwar Ma'azu. Za ku iya tuntuɓar mu a nambar wayar mu kamar haka, ko a kan bio ɗinmu na TikTok, ko kuma a ƙasan wannan bidiyon. Farin cikin iyalina MBY Yogurt. Kai ma ya kasance farin cikin iyalinka MBY Yogurt.